Saudiya ta nuna ɓacin ranta kan shigar da sojojin Isra'ila suka yi ta ƙasa yankin zirin Gaza. Jamus ta yi gargaɗi kan shirin Iran na nukiliya. Ana ƙirga ƙuri'u a zaɓen da aka gudanar a ƙasar Malawi. Kwana guda bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hari ta ƙasa a yankin zirin Gaza na Falasɗinu da yaƙi ya ɗaiɗaita, Saudiya ta yi tir da matakin na Isra'ila. Masarautar ta Saudiya ta kuma buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙoƙarin dakatar da abin da Saudiya ta bayyana da kisa da azabtarwa da yunwa da azabtarwa ta hanyar yunwa da kuma tilasta Falasɗinawa tarwatsewa. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Saudiya ta fitar bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da harin da ta jima tana barazanar kaiwa da nufin ƙwace birnin na Gaza. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta sanar da cewa shiga atisayen sojoji da kuma sayan man fetur ɗin Rasha da Indiya ke yi na barazana ga yunƙurin ƙarfafa hulɗa tsakanin Delhi da EU. Jami'ar hulɗa da ƙasashen ƙetare ta Ƙungiyar Tarayyar Turai EU Kaja Kallas ce ta bayyana hakan yayin da take ƙarin haske kan tsarin da ƙungiyar ke shirin bi domin ƙarfafa hulɗa da Indiyan. Tana mai cewa ba wai hulɗa ce kawai ta kasuwanci ba, har ma da batun bayar da kariya ga tsare-tsaren dokokin ƙasa da ƙasa. Tare da Iran da sauran ƙawayen Rasha, India ta shiga atisayen sojoji na haɗin gwiwa tsakanin Moscow da Belarus mai taken Zapad da ya gudana cikin wannan wata a kusa da kan iyakar ƙasashen da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Jamus ta yi gargaɗi ga mahukuntan Iran da ta ce har yanzu ba su ɗauki matakan da ya kamata ba waɗanda ake buƙata domin daƙile mayar da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya a kanta dangane da shirinta na nukiliya. Gargaɗin da ya fito daga ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetare ta Jamus na zuwa ne biyo bayan tattaunawa ta wayar tarho da aka yi tsakanin Iran ɗin da Faransa da Jamus da kuma Birtaniya da jami'ar hulɗa da ƙasashen ƙetare ta ƙungiyar Tarayyar Turai EU. Kawo yanzu dai mahukuntan na Tehran ba su ce komai kan tattaunawar da suka yi ta wayar tarho tsakaninsu da ƙasashen uku da kuma ƙungiyar ta EU ba. A nan kuma shugaban gwamnatin Jamus ɗin Friedrich Merz ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙara ɗaura ɗamara na fuskantar sauye-sauye masu tsauri cikin watanni masu zuwa, yayin da ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen Turai ke fama da matsaloli na tattalin arzikin. Merz da ministocinsa suna da gagarumin aikin tabbatar da samar da bunƙasar tattalin arzikin ƙasar, inda harkokin kasuwanci ke fuskantar ƙalubale na tashin farashin makamashi game da ƙara kuɗin fito da ƙasar Amurka ke yi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. An fara ƙirga ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisa na ƙasar Malawi da aka gudanar a wannan Talata da ta gabata, inda shugaba Lazarus Chakwera yake neman wa'adi na biyu na mulkin ƙasar da ke yankin kudancin Afirka. An yi zaɓen lokacin da ƙasar take cikin mawuyacin halin tattalin arziki da ƙarancin man fetur. Shugaba Chakwera da babban mai ƙalubalantar sa tsohon shugaba Peter Mutharika duk sun yi alƙawarin warware matsalolin da ake fuskanta. Ƙasar ta Malawi tana da masu zaɓe kimanin miliyan 7.200 yayin da take da jama'a kimanin miliyan 21. A ƙasar Gini Conakry da ke yankin yammacin Afirka kuwa ana ci gaba da tsare-tsaren kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar a ranar Lahadi mai zuwa, wanda ya amince da jagoran gwamnatin mulkin sojan Mamadi Doumbouya ya iya yin takara a zaɓen ƙasar na gaba. Tun farko jagoran gwamnatin mulkin sojan Doumbouya ya ce bai yi niyyar yin takara ba kafin lamura su sauya. Firaministan ƙasar Ahmadu Oriba ya ce ya yi imanin mutanen ƙasar suna buƙatar tsarin mulki wanda zai samar da sauyin da suke buƙata. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Latifa Mustapha Jafar da ta kawo mana labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin namu na wannan lokaci za a ji cewa a 'yan Najeriya suna wato bayyana damuwa dangane da yawaitar haɗura da ake samu na ƙananan jiragen ruwa na katako da ake gani musamman a yankunan jihohin Kebbi da kuma jihar Sokoto, wanda ya yi kamari kuma da suka yi kamari a baya-bayan nan.
Sannan za mu kawo muku dambarwar da ta kaure tsakanin 'yan wato jami'an tsaro da kuma 'yan gwagwarmaya a Najeriya, musamman ƙarar da hukumar tsaron farin kaya ta shigar da ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore, wanda aka yi zargin ya yi ba daidai ba ga shugaban ƙasa. Bangaren shirye-shirye akwai shirin Abu Namu da darasin rayuwa da ma ra'ayin matasa da yake yau Laraba ce, amma yanzu za mu faro da abin da ya shafi ƙasashen yankin Sahel. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun bayyana aniyarsu ta ficewa daga kotun ƙasa da ƙasa ta ICC, wadda ke wato hukunta masu aikata manyan laifuka. Labarin ya bayyana ne yayin wani zaman taro da ministocin shari'a na ƙasashen uku na AES suka yi cikin ƙawance da suka yi kuma suka gudanar a birnin Yamai, wanda suke fatan maye gurbin kotun da wata kotun da za ta hukunta masu manyan laifuka a yankin Sahel. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin zaman taron na birnin Yamai dai, ministocin shari'a na ƙasashen uku na AES sun dukufa wajen sa ido kan aiwatar da shawarwarin da aka bayar a taron birnin Bamako wanda ya gudana a watan Mayu da ya gabata, ciki har da batun sake nazarin haɗin gwiwa na shari'a ta game da masu manyan laifuka na ƙasa da ƙasa, kuma ganin cewa tun a wancan lokaci taron na Bamako ya tanadi kafa kotun da za ta hukunta masu manyan laifuka ta yankin Sahel ta AES, ake ganin ita ce za ta maye gurbin kotun ta ƙasa da ƙasa ta ICC idan suka fice daga cikinta. Kuma cewar Alfred Emmanuel, masanin dokokin shari'a na ƙasa da ƙasa, idan har ƙasashen na AES na da wannan aniya, dokokin da suka kafa kotun ICC sun ba da izinin fita ga duk wanda yake buƙata.
Kundi wanda ya kafa CPI, cewa da Cour Penal International, ayar doka ta 127 tashi ta ba da inci ko ta ba da izini ga kowace ƙasa da ta janye idan ta ga dama. Kenan ba abu ne ba wanda yake liƙe wanda ake cewa idan ka shiga baka iya hita. Akwai ƙasashe da yawa na duniya waɗanda ba su cikin wannan kundin, kuma idan kun diba akwai waɗanda sun shiga kuma sun janye. Kenan wannan abu inci ne wanda aka ba kowane ƙasa na ya shiga, ko idan wani lokaci ya ga alama abun bai mishi yakan iya janyewa, tun da ayar doka ta 127 ita ta bada wannan hanya.
Duk da cewa batun ficewar ƙasashen Afirka daga wannan kotu batu ne da ya daɗe ana yin shi, amma kuma wasu na ganin cewa kasancewar kotun na sanya shugabanni da dama ko wasu masu ƙarfi cizawa da busawa, ganin yadda a wasu ƙasashen magabata ke karyawa inda babu gaba, musamman ma kan masu adawa. Sai dai ga ƙungiyar nan ta G25 Niger ta masu adawa da juyin mulkin da yawa kana a ƙasa ta Niger, ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar Tahiru Garka, na ganin cewa ita dai shari'a komin daɗewa tana iya kama mai laifi a duk inda ya shiga.
Kasan dalilin da suke son su hita da cikin wannan kotu ta ICC, tun lokacin da sun kai juyin mulki, mulkin kama karya ne suke yi. Laihuka da suke nan suna yi iri-iri, cikin waɗannan laihuka akwai waɗanda shari'ar su ba za ta ƙariya ba. Kenan komi daɗiya wanda adda laihi za a nemo shi duk inda yake, ai shari'a wadda ya kamata. Mai laihi ya ɗauki laihin shi, wanda bai da laihi a sake shi. Mantuwa ce gare su ko ba sani ba yanda shari'o'i suke tahiya.
Sai dai ganin yadda daman kotun ICC da ke hukunta masu manyan laifuka ta daɗe tana shan suka daga sassa daban-daban, musamman ma manyan 'yan fafutuka masu kishin Afirka da ke ganin kotun a matsayin kotun da aka yi ta don gurfanar da 'yan Afirka kawai. Ɗaukan matakin ficewa daga cikinta da ƙasashen AES ke yi bai zo da wani mamaki ba, a cewar Dr. Atto na Maiwa, malamin koyar da dokokin shari'a, wanda a ganinsa duk kotun da za a samar adalcinta ne zai sa a sami yarda a kanta.
Ba abun mamaki ba ne la'akari da yadda 'yan Afirka suka jima suna tuhumar wannan kotun da ɓangaranci da rashin adalci tsakankanin 'yan ƙasashen da suke cikin tsarin ta. La'akari da yadda akasarin waɗanda aka gurfanar suwa a gaban wannan kotun suka kasance 'yan Afirka ne. Sai dai tasirin wannan yunkuri tana da rauni dangance da yadda tsarin kotun ta duniya yake ba da damar a kama mutum ko da shina ɗan ƙasar da batta cikin tsarin wannan kotun bisa ga wasu dalilai na musamman.
Ministocin shari'a na ƙasashen uku sun kuma duba batutuwan da suka shafi ƙarfafa haɗin gwiwa na shari'a da kuma tsaro a gidajen yari ta hanyar yin nazari da rattaba hannu kan daftarin yarjejeniyoyi da suka shafi taimakon juna na shari'a a kan batutuwan da suka shafi manyan laifuka da kuma batun miƙa mutanen da aka yanke wa hukunci. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To idan muka je ƙasar Chadi kuwa, majalisar dokokin ƙasar ce ta amince da ƙudurin doka mai yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima Da ke tsawaita wa'adin mulkin shugabancin ƙasar daga shekaru 5 zuwa 7, sannan ya tanadi tsawaita wa'adin 'yan majalisa na ƙasa. To sai da 'yan hamayya da dama sun ƙauracewa zaman haɗa ƙuri'ar saboda nuna adawa su da wannan mataki. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto a kan wannan batu.
Da farko dai daftarin kwaskwari kundin tsarin mulkin ƙasar Chadi da aka gabatar ya shafi babi na 77 ne kawai, wanda ke haramtawa shugaban ƙasa jan ragamar jam'iyyar siyasa, kafin daga bisani a faɗaɗa shi zuwa wasu batutuwa da dama. Hasali ma dai daftarin da majalisa ta amince da shi ya tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa daga shekaru 5 zuwa 7, wanda so ɗaya ne kawai za a iya sabuntawa. Sannan ya faɗaɗa wa'adin 'yan majalisa daga shekaru 5 zuwa 6, tare da ba da damar samar da mukami na mataimakin firaminista. Francois Jekombe, shugaban jam'iyyar USPR da ke kawance da gwamnatin Chadi, ya bayyana wannan gyara ga kundin tsarin mulki a matsayin ci gaba mai ma'ana.
Je suis parfaitement d'accord avec la procédure que nous avons engagée.
Ya ce na amince da tsarin da muka bullo da shi na daidaita tanade-tanaden kundin tsarin mulki. Akwai ƙananan gyare-gyare da ya kamata a yi nan da can, shi yasa wannan gyara ga kundin tsarin mulki yake da mahimmanci, kuma ina ɗaya daga cikin 'yan majalisa 150 da suka rattaba hannu kan wannan gyara.
Qui ont également signé pour faire cette modification.
Sai dai 'yan majalisar wakilai da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar RNDT Le Reveil da madugun 'yan adawa Albert Pahimi Padacké ke jagoranta, sun fice daga zauren majalisar domin nuna rashin gamsuwarsu da shirin kwaskwar kundin tsarin mulki. Dalili kuwa shine ba a jima da amincewa da kundin tsarin mulkin ƙasar Chadi ba lokacin da shugaban da ke ci a yanzu yake jagorantar gwamnatin mulkin soja. Garadina Rubakuwa da ke zama shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin Chadi ya yi tsokaci akan wannan lamari yana mai cewa.
Modifier cette constitution, nous avons dit que ce n'était pas opportun, ce n'est pas ce
Ya ce lokacin da aka zo batun gyaran wannan kundin tsarin mulki, mun ce bai dace ba, ba abin da 'yan ƙasar Chadi suke tsammani a gare mu ba kenan yanzu haka. Akwai wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu yi aiki a kansu, amma sun gwammace su ruɗi mutane ta hanyar gabatar da gyara ga kundin tsarin mulki. Shi yasa muke gani bai dace ba, kuma muka fice daga zauren majalisar.
Voilà pourquoi nous avons dû quitter la salle.
Ga masanin kimiyyar siyasa Evariste Garland Torde, wannan yanayin siyasa da ake ciki yana share fagen yi wa jaririyar demokradiyyar Chadi rauni.
Cela ne se justifie pas. Il n'y a pas de nécessité. Tout cela concourt à dire qu'on n'est plus.
Ya ce wannan baya kan turba, babu buƙatar hakan. Duk wannan yana nuna cewa ba a cikin tsarin demokradiyya ba ne, duk da cewa mun mutunta bikin ranar demokradiyya ta duniya. Wannan gyara da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na nuna mutuwa ce ga demokradiyya a ƙasar mu. Ta yaya za a fahimci cewa shekara 1 da wata 4 da zaɓen shugaban ƙasa har an fara kwaskwar kundin tsarin mulki? Babu buƙatar a yi masa gyara. Kamar dai ana so a mayar da Chadi ganima ga wasu, yayin da sauran kuma za a mayar da su saniyar ware, duk don tabbatar da cewa mulki ya kasance a hannun mutum ɗaya.
Aussi que le pouvoir reste entre les mains d'une seule et même personne.
Duk da suka da wannan ƙudurin gyaran fuska ga kundin tsarin mulki ya sha, amma majalisar dokokin Chadi ta amince da shi a karatu na biyu ba tare da wahala ba, saboda jam'iyyar da ke mulki da ƙawayenta na da rinjaye a majalisar.
A gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto da ya haɗa mana. To ana tare da sashen Hausa na DW ne da ke kawo muku shirinmu na rana kai tsaye daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Gaba kaɗan za mu je Najeriya. To a Najeriya, matakin shari'a da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ɗauka inda ta kai fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore ƙara a gaban kotu akan zargin ya yaɗa wato bayanan da suka ɓata sunan shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da cin zarafinsa a idanun al'umma, shine ya sanya mai da martani daga Najeriya. A daidai lokacin da Soworen shi ma daga nashi ɓangaren ya kai hukumar ƙara ta DSS wato ƙara akan ta je kuma take masa haƙoƙi na shi na bil'adama. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da ƙarin bayani.
Hukumar tsaro ta farin kayan ta Najeriya ta ɗauki matakin shari'a ne akan Omoyele Sowore bayan gargaɗinsa da ya goge bayanan da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta.
Da ma kai ƙararsa ga kafofin X da Meta, wato Facebook. Amma ya dage kan cewa 'yancinsa ne ya bayyana ra'ayinsa a kan kalaman da shugaban Najeriya ya yi kan batun cin hanci da rashawa, kuma sa shi ya goge tamkar shiga ne cikin 'yancin nasa. Tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a suka mai da martani akan wannan mataki. Malam Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta CISLAC, kuma shugaban majalisar gudanarwa na ƙungiyar Amnesty International.
To wannan abu da hukumar tsaro ta farin kaya take yi a Najeriya, ni ina ga wannan daƙile 'yanci ne na 'yan ƙasa faɗa abin da ke gani ya dace. Ba ta'addanci Sowore ya yi ba ai, ba kuma rigima ya haddasa ba, ba kuma cin mutunci ya yi ba. To ni ban ga dalilin da isa hukumar DSS za ta ɗau wannan mataki ba. Ina daɗa ɓata sunan aikin DSS, kuma ina daɗa janyo wa shugaban ƙasa ma baƙin jini.
Ɗaukan wannan mataki akan fitaccen ɗan gwagwarmayan Omoyele Sowore ya haifar da sabuwar takaddama akan batun da ake tace kuce a kansa tsakanin jama'a, musamman ma dai a shafukan sada zumunta. Amma a tsarin mulkin Najeriya, abinda Sowore ya yi zai iya fuskantar shari'ar da aka kai shi kotu a yanzu. Barista Buhari Yusuf lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Sowore maganar shi guda biyu ne. Ya ce shugaban ƙasa ya yi ƙarya, wanda a tsari na gundarin tsarin mulkinmu na 1999 bai yi laifi ba na cewa wane ya yi ƙarya. Ba laifi ne ba a crime. To amma da ya zo sai ya ce shugaban ƙasan criminal ne. A inda aka yi amfani da wannan lafazi a tsarin shari'a ya taho da magana mai ƙarfi. Shin hukumar bincike na asirin ƙasa tana da hurumi na shigar da ƙara a madadin shugaban ƙasa? A'a, ba ta da shi. Amma tana da hurumi na shigar da ƙara domin kare muradin tsaro da sauransu na ƙasa.
To sai dai ga Imran Wadanas, mai gwagwarmayar kwatowa talakawa 'yancinsu a Najeriya, ya bayyana buƙatar ɗaukar lamarin a tsanake, musamman kalaman da Sowore ya wallafa da suka tunzura hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya.
Ƙwaryar sama ce take bugun ta ƙasa. Abubuwan da ake yi su ne suka ba Sowore damar ya ga cewa lalle ana yaudarar mutane, ba a cika alkawari. Sannan ita kuma hukuma ta farin kaya, albashi ake biyan su domin su kare haƙƙin mutane, su kare mutuncin mutane, su kare rayukan mutane, kuma su kare jinanan mutane. Ai ita gwamnati ta kowa ce.
A nashi ɓangaren, Omoyele Sowore shi ma ya mai da martani, inda ya tunkari kotu yana ƙarar hukumar tsaro ta DSS ɗin da ma shafukan sada zumunta na X da Meta, yana zargin an take masa haƙƙinsa na ɗan ƙasa. A yanzu dai kotunan Najeriya ne za su zama dandalin da za a turje ƙasa tsakanin Omoyele Sowore da hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya. Domin ɓangarorin biyu sun saba da karawa da juna, don haka jelar kura ce da ta saba da raɓa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, yawaitar haɗuran ƙananan jiragen ruwa na wato katako, wato kwale-kwale, a wasu yankunan jihohin Kebbi da Sokoto a kusan dukkanin shekaru, wato a duk shekara, na ci gaba da ciwo al'ummar yankunan tuwo a ƙwarya. To sai dai masana da ma al'umma na kai kawo domin gano musabbabin abin da ke haddasa haɗuran kwale-kwalen a waɗannan yankunan. Daga Sokoto, wakilinmu Shehu Salmanu ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tun daga faduwar damanar bana kawo yanzu a jihohin Sokoto da Kebbi an samu kifewar ƙananan jiragen ruwa na katako aƙalla sau bakwai, wanda ya laƙume rayukan mutane aƙalla 100, wasu kuma da dama suka yi ɓatan dabo. Ko a makon da ya gabata ma wasu 'yan kai amarya a yankin Jegar jihar Kebbi, wani ƙaramin kwale-kwalen dakon fasinja ya kife da su. Malam Jamilu Hassan Kojiyo wani ne da suka jima suna fuskantar iftila'in haɗarin na kwale-kwale a yankinsu.
Abu ne wanda gaskiya an riga an saba, kuma duk abin da aka ce da wuya dai a yi shekara ɗaya, shekara in wannan shekaran ba a yi ba, za ka samu wani shekara an yi irin shi. Inda duk wasu gonaki inda ake yin shinkafa da inda ake yin albasa irin na damuna ɗin nan, fanka da komai, yanzu aka duka sun shanye da ruwa.
Mafi akasarin ambaliyar ruwan na zuwa ne sakamakon tumbatsar da koguna ko dam-dam ko kuma toshewar madatsar ruwa da ake nuna masu halin ko in kula ne, in ji Malam Buhari Gusau, wani masani akan dabarun daƙile bala'o'i.
Na farko, kamar irin magudanan ruwa da muke fama da su, muna da lake, irin ƙananan.